أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa muminai, muna yi maku barka da zagayowa da wannan rana, ranar da haske ya cika wannan duniya, ranar da aka haifi khalifa kuma wasiyin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wato Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam. A wannan rana muna tafe da wani zance na Imamu Ali alaihi salam wanda ya zo a cikin littafin Nahjul Balaga, wanda shi wannan zance Imam ya ambace shi ne wanda ya aiki da shi zai taimake shi a wurin gyara nafsu ɗin shi, hatta ta zamana cewa yanzu ta tashi daga nafsu wadda take horo da mummuna zuwa ga nafsu wadda take horo da kyakkyawa. Imam Ali alaihi salam yake cewa: ya ayyuhan nas, duba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas, wa duba liman lazima baita wa akala quta washtagala bi da'ati rabbihi wa baka ala khadi'atihi fakana min nafsihi fi shughulin wan nasu minhu fi rahatin. Me Imam Ali alaihi salam yake so ya ce a cikin wannan huɗuba, a cikin wannan zance? Ya ce, ya ku mutane, duba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas, wato madalla da wanda aibobin shi ko kuma aibin shi ya shagaltar da shi daga aibobin mutane. Wato idan ya zama cewa yanzu kai baka kallon aibobin mutane, la kullum kana kallon aibin ka ne, to madalla da kai. Saɓanin abubuwan da suke faruwa a yanzu, za ka ga mutum la zai tattara aibubukan shi sai ya taka su aibobin nashi, sai ya hau ya gano aibin wani, wanda da a ce bai tattaka waɗannan aibobin ba to da ba zai hango aibin wani ba. To madalla ga wanda aibin shi ya shagaltar da shi daga aibin waninsa. Sannan ya ce wa duba liman lazima baitahu, wato madalla ga wanda ya lazimci gidan shi. Me Imam yake so ya ce nan wurin? Wato mutumin da ya guje ma rigingimu da fitintunu da fasadi a bayan ƙasa. Wato a lokacin da ka zauna gidanka ka shagaltu da ibada ta Allah subhanahu wata'ala, ka shagaltu da wasu abubuwa waɗanda za su amfane ka, waɗanda za su ɗauwara nafs ɗinka, to madalla da kai, baka je ka shiga cikin fitintunu da rigingimu na al'umma ba. An gane ai. Sannan ya ce wa akala qutahu, ai duba liman akala qutahu, wato madalla da wanda yake cin halalinsa. A nan wurin Imam yana so ya nuna maka cewa mahimmanci na yanzu nema, wato ka je ka nema kuma ka ci halal ɗinka, wato ba ya zama na cewa kana cin kuɗin wani ba, wal iyazu billah. Kamar yanzu yadda in ka duba za ka ga mutane yanzu kowa ya firgice neman halal haram, duk wanda ta zo kawai a samu a haɗa kawai a handame, wal iyazu billahi. Sannan Imam yake cewa washtagala bi da'ati rabbihi, shi ma dai wannan duk adaf ne akan wancan bayanin na farko, wato duba liman ishtagala bi da'ati rabbihi, wato madalla ga wanda ya shagaltu da biyayya ubangijinsa. Saɓanin yanzu da za ka ga kullum mutane cikin saɓo kowane iri, misali saɓo nau'i nau'i, babu irin wanda ba a yi ma Allah subhanahu wata'ala. Ya ce wa baka ala khadi'atihi, sannan kuma yake kuka akan kusakuran da yayi, akan kuskuren da yayi. Wato shi ma madalla da irin wannan mutumin. So nawa ne ka taɓa zama ka yi tunanin irin kuskure da zunubin da ka aikata ma Allah subhanahu wata'ala, ka yi kuka akan haka, so nawa ne? Idan ka kasance kana yin haka nan, to madalla da kai, in ji Imam Ali alaihi salam. Akwai wanda yanzu saboda yawan yin zunubin hatta kai ga yanzu suna ɗaukan ma cewa shi wannan zunubin ba wani abu ba ne. Za ka suna cewa in an je ranar gobe kiyama ana ta manyan kafirai irin su Fir'auna, kai wake ta kai, wal iyazu billahi. Kaga wannan suna kankanta zunubi, suna ganin shi cewa ba wani abu ba ne. Kuma ya zo a cikin hadisi cewa gwalgwadon yadda kake girmama zunubi, gwalgwadon girman ka a wurin Allah subhanahu wataala. Wato in kana ganin cewa wannan zunubin mai girma ne duk kankanta shi, to kai ma haka girman ka yake a wurin Allah subhanahu wataala. In ko kana ganin zunubi a matsayin dan ƙaramin abu basit, To kai ma a wurin Allah haka kake, ba baka da wata kima. Allah sa an fahimta. Yawwa, sannan sai Imam ya ci gaba da cewa fakana min nafsihi fi shughulin, wato ya kasance yanzu shi a ƙashin kanshi ya shagaltu da kanshi. Ka gani, wannasu minhu fi rahatin, su kuma mutane sun huta da shi. Duk lokacin da ya zama na cewa ka shagaltu da kanka, wato baka je ka shiga cikin al'amuran mutane irin abin da ba ruwanka ba. Cikin hadisi ya zo yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, wato daga kyawun musuluncin mutum shine ya ba abin da ba ruwan shi, abin da ba a sanya ka ba ka shiga. To idan ka shagaltu da kanka ba ka shiga shirgin da ba naka ba, to a nan wurin kai za ka shagaltu da kanka, su ko mutane sun huta da kai. Amma in ka ce yanzu ka je kawai ka je kai abin da duk bai shafe ka ba, ka shiga nan wurin a buga da kai na a sai ka ga abin duk ba zai tafi yadda ya kamata ba, ko ba a lura ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Suratul Hashar aya ta 18, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wannan aya tana ƙara bayani ne akan wannan zance na Imam Ali alaihi salam. Wato ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan nafsu ta kalla, ta duba ta ga menene ta gabatar saboda gobe kiyama. Ka gani, idan ka duba can wurin, da wanda ya shagaltu da kanshi, da wanda ya zauna a gida shagaltu da ibada, da wanda yake cin halal ɗin shi, da wanda ya shagaltu da ibada Allah, da dukkan shi baki ɗaya yana komawa ne zuwa ga ita nafsu ɗinka, menene ta gabatar wanda zai taimake ka a ranar gobe kiyama. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake magana a cikin wannan ayar mai girma. Muna fatan Allah ta'ala ya albarkace mu, ya kuma sanya mu fi ƙarfin zukatanmu, ya sanya kuma mu kasance waɗanda muke shagaltuwa da ayyukanmu da kuma aibobinmu, ba wai ya zama cewa mun shagaltu da aibobin wasunmu ba. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talibin alaihi salam. Insha Allahu rabbi sai kuma wata haɗuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.